Fitowa waje sai ki ga a cikin wani hostel ɗin da karuwai da ɗalibai da masu zaman kansu.
Magana ake ta 'yan TikTok za su ƙarasa gurin Daurawa yau, me ya faru? Magana ake ta ci ma zaune za su je karɓar jari.
Cikakken bidiyon tattaunawar Hisba da 'yan TikTok. Mai Wushirya ya tsokani 'yan TikTok da suka je Hisba. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine Idris Mai Wushirya dai ya tsokani 'yan TikTok ɗin da suka je Hisba, inda ya bayyana su a matsayin wanda ba su san ciwon kansu ba. Idris Mai Wushirya dai ya yi wannan faifan bidiyo ne a Saudiyya, inda yake yi musu ba'a kuma yake tsokanan su waɗanda suka je su gurin Hisba domin a ba su jari da sauran taimako. Idris Mai Wushirya dai cikin ƙeta ya yi ta musu dariya da kuma yin wasu abubuwan da bai dace ba, wanda yanzu haka za mu kawo muku faifan bidiyon, inda wannan faifan bidiyo a shafin sa na TikTok ne ya bayyana haka. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon Mai Wushirya nan, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Magana ake ta 'yan TikTok za su ƙarasa gurin Daurawa yau, me ya faru? Magana ake ta ci ma zaune za su je karɓar jari, wai sai me ya faru ne? Allah ya kai da mu ga harawa, ko bai ci bai dishi dishi da ita. Magana ake yi ta masu gudu su gudu, wai me ya faru? Turƙa shi. Yau za mu ji kuma za mu gani, muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Ba mu ce ku je ba, ba kuma mu ce kar ku je ba. Idan Allah ya sa an karanta muku arba'una hadis, sai kuma rikodin ku tawo min da shi mai faru. In kuma da rabon an muku irin tamu, an dinga kai ku ana dawo da ku zuwa kurma take ko Goron Dutse, falillahi alhamdu. Mu dai muna daga Saudiya, yanzu ma in na shiga harami wallahi zan muku addu'a, dan yanzu zan ji. To dan haka zan ce Allah ya raba lafiya. Amma kuma fa sai ku ga wallahi kun shiga kun je kun da normal, kuma ba abin da ya faru. An ba ku envelope ɗinku a hannu da dukiyoyinku. Magana ake ta zuciyarku ta mutu ko? Ku gama rashin kunya, 'yan Hizban suna neman ku ido rufe ba su samu ba, sai yau. Kwatsam su ce muku suna neman ku za su ba ku jari, saboda an san tarkon ku kenan munafukai. Za a shiga hannu ne. Kuna yi wa mutane rashin mutunci a TikTok, lokaci ɗaya aka ce ana neman ku, irin haka aka yi min. Allah ya taimaka. Magana ake ta ofis ɗin Daurawa yau zai bi bakin iyaye. To wai me ya faru? Tun aka kama ka dole iyayenka sun zo, wasu tambayoyi ake yi maka wa'inda ba za ka yi ba za ka dan kwalta bai zai zo ya belin ka ba, dole sai iyayenka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine cikakken bidiyon tattaunawar 'yan Hisba da 'yan TikTok ya bankaɗo zuwa social media. Wannan bidiyo dai manyan labarai mun je mun haɗo muku bayanai cikakku domin ku ga yadda wannan abu ta kasance, tattaunawar 'yan Hisba da kuma 'yan TikTok. Yawancin 'yan TikTok kaso 80 cikin 100 sun halarci wannan taro, inda gwamnatin Abba Gida Gida ta yi alkawarin ba su jari da taimakonsu da sauran abubuwan more rayuwa. A cikin 'yan TikTok ɗin da suka halarci wannan gurin sun haɗa da su Murja Kunya su da sauran 'yan TikTok irin su Ɗan Dumurmur, Ɗan Yarabawa da sauransu. Wanda kuma Sheikh Malam Aminu Daurawa shine ya gabatar da wannan taro. To ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Jami'a ba a samun wannan matsala. Wanda suke fitowa waje sai ki ga a cikin wani hostel ɗin da karuwai da ɗalibai da masu zaman kansu, wasu sun gama karatu ma sun kama gida sun zauna, da agent agent da suke ba da gidaje. In ka zo operation ba za ka gane wannan ɗaliba ce, wannan mai zaman kanta ce, wannan duk sai an tattaro an zo nan, sai a ce to ke ɗaliba ce, nuna ID card ɗin. Yanzu DJ ana zuwa ya ce duk ɗaliba daren nan aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card a daren aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card. Amma kun ga wani zuwa ya mana sharri ya ce mun aske wata gashi.
Yanzu muka ce mu kamo shi mu zo da shi nan ya faɗi wanda ya aske gashin da wanda ya aske mata gashin da lokacin da ba shi da wannan hujja. Amma mu da yake gyara muke so, ba ma son mu taɓa ko rigima. Wasu sun mana ƙani, wasu mana sharri, wasu mana, amma duk mun yafe musu saboda mu gyara muke so. In muka ce za mu shiga shari'a da mutane ko mu fitar da evidence ko mu faɗi dalili ko mu sa yaran da muka gani ana baɗala da su, mun zuba da mutuncin wasu. Wasu 'ya'yan manya ne. Amma duk mun shanye wannan, mun jure a matsayin mu na masu son mu gyara, ba sai mun fito da namu ba. Mun san waɗanda suka zage mu gobe za su ga suna yaban mu. Waɗanda suke ga ba a yi musu daidai ba za su gyara. Mu ma ma'aikatan mu da suka yi ba daidai ba mun taka musu birki, mun hukunta wasu, mun ma dakatar da wasu, saboda so muke mu gyara ita kanta hukumar. Saboda haka ku ba mu haɗin kai, in kun ga gyara ko kun ga kuskure ku dinga kiran mu a waya kuna gaya mana. Kuma 'yan Hisba ne, dukan ku na 'yan Hisba ne, don kowa yana son ya ga an gyaru. Ba wanda duk kuma za ku ga duk mutanen nan da suka yi magana ba wanda ya ce baɗala daidai ce, sai dai ce ko an ba hanya ba daidai ba, ko ba yanzu ya kamata a fito shi ya kamata a yi. In za a gyara dama an targaɗe aka yi aka zo gyara sai ka ji ba daɗi. To za ka fatan mu shine hukumar Hisba alheri take ne. Ko da kun ga wani kuskure ya faru, to ba da nufin mu kuskuren ya faru, kuma in mun gani muna gyara. In jami'an mu ne muna yaba musu inda suke ƙoƙarin aiki, in sun yi kuskure ko muna musu faɗa mu gyara musu.
Ina masu cewa ba mata 'yan Hisba masu aikin Allah? To ga ni ga anti na Hisba aikin Allah, wannan haka yake. Ga mu kuma za mu tafi Hisba, mu 'yan kasuwan TikTok ne ba.
Baya baya.
Kuma ya kuka ga cikin mutanen mu 'yan TikTok ya ɗuri ruwa, mun zo za mu fita, sai da muka haɗo muka zo bakin gate kaf, sai aka ce to ku dakata, aka rufe gate. Ku zo ku ga yadda ake ta kowa ya rikice, musamman ma Babiyana da ta kule a bayana da mutane da masu ɓoye fuska waye waye. Na ce don Allah ku kwantar da hankalin ku, to ba a aikata gaskiya ba, dole ciki ya ɗuri ruwa. Ai yau wanda bai je Hisba ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya bar kallo ko dan dariya. Na ci dariya yawa, murya ta ta dashe tsaba bayan da na ga sun shiga tashin hankali. Kai jama'a, inda kuna jin tsoro har haka ba sai ku rinka kiyaye wasu abubuwan ba. Kun ga Babiyana, kun ga Ummi Shakira, wai dan Allah dai Murja ba dai wani abun ba ne zai faru. Na ce ba Ummi Shakira, dan Allah.
Fado! Ustaz, Ustaz, gul, salamu alaikum. Yaron malam, me zaka iya cewa da wannan taron? Alhamdulillah. To Allah maimaita mana, Allah ƙara haɗa kanmu. Dan Duburbur, me zaka iya cewa wannan taron?
Alhamdulillah, ga mu a taron Hizba. Da ban yi niyyar zuwa ba, na yi tsoro, amma na yi sadakatar na zo. Amma abin da ya razana, ina zuwa ne wajen wata barci ta kan yawon. Zan gurin ɗaya, amma yanzu an gama taro a cikin aminci.
An baka 2000?
Ya tsaya karɓi 2000.
Eh, ni ma ya gaya mun, ya ce duk
An ce duk wanda ya sa lambarsa za a yi mai aure.
A ni gaskiya.
Auren TikTok.
Ni biyu Lambobin ma mu biyu muka sa ko?
Auren TikTok.
Ya aboki na, me aka ce?
Eh, to ni dai wannan ba abin da na ji daɗi kamar wannan aure da aka ce.
Gaskiya wallahi za a yi. To kai ba ka zaɓa a ciki?
Ina buƙata wallahi.
Ko na zaɓen ma?
Ni wallahi ruwan kashe gobara ba sai mai kyau.
Ga 'yan mata na TikTok?
Kowace a haɗa.
To an gama. Yawa, me za ka iya cewa da wannan taron?
Mun ji daɗin maganganun da aka faɗa, kuma za mu kawo gyara mu da kanmu.
Insha Allah.
Wanda bai zo kuma zai gane kuransa.
Gaskiya duk wanda wallahi sai mun je gidaje mun fito da su wallahi. Allah.
Kuma haka maganar nan da nake yi a zuciya nake ɗauka gani ne Allah ya sa na fita salin alin, babu wani malkaye ba, gaskiya ba zan gane ba.
Wai ba su ba da kuɗin tsara.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Kano ta gyaru. Insha Allah.
Kano ya gyaru.
Kano ya gyaru.
Kano ya yi tsafta.
Kano ya yi tsafta. Ban ce abin ya yi kasuwa ba.
Da ba ka ce ba za ka zo ba.
Malam Jamilu, ina wuni? An wuni lafiya? Muna ta karuwa da ku, Allah ya taya ku, Allah ya taimaka, a ci gaba da mana addu'a, da izinin Allah wata ran sai su dore. Yau malam, karatu wani karatu maimakon a jira ni a gyara mu. Yanzu makarantar matan aure zan shiga gobe.
Okay.
Cikin jami'a ba a samun wannan matsala. Wanda suke fitowa waje sai ki ga a cikin wani hostel ɗin da karuwai da ɗalibai da masu zaman kansu, wasu sun gama karatu ma sun kama gida sun zauna, da agent agent da suke ba da gidaje. In ka zo operation ba za ka gane wannan ɗaliba ce, wannan mai zaman kanta ce, wannan duk sai an tattaro an zo nan, sai a ce to ke ɗaliba ce, nuna ID card ɗin. Yanzu DJ ana zuwa ya ce duk ɗaliba daren nan aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card a daren aka sallame su, duk wacce ta nuna ID card. Amma kun ga wani zuwa ya mana shari ya ce wa mun aske wata gashi. Yanzu.